Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata majiya mai ƙarfi ta bayyana da cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine nan Bola Ahmed Tinubu yake shirye-shiryen danƙawa ministan tsaron Najeriya. Duba da yanayin yadda ake hangen Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya haɗa wasu abubuwa na cancanta wajen ganin cewa an bashi shugaban ministan tsaron na Najeriya. Duba da yanayin yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance mutum ne mai halin ko in kula da sauran abubuwa waɗanda ba su dame shi ba. Sai dai kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ake ganin cewa kamar akwai lauje cikin naɗi a ɗau ministan tsaron a bashi, shine ɓangaren da ake hangen Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason mutum ne wanda ba ruwan sanyi ba, ruwan zafi ne. Sai dai da yake kuma ba za a nuna wa ciki aikin ɗaukar abinci ba, duba da yanayin yadda shi kansa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya taɓa karɓar ministan tsaron tun a baya, ba a wannan lokaci ba, wanda kuma ya gudanar da aikinsa cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Wanda a lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ministan tsaro, an samu ci gaba ta fanni ɓangaroruwa da ya kai ya kawo ga mutane sun fara kiran gwamnatin Tinubu da kan cewa ta tabbatar da cewa ta ƙaddamar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a kan ministan tsaro, duba da yanayin yadda ake hangen cewa zai ba da gudunmawa maras adadi. Sai dai daga faɗan wannan maganganu ne kuma daga bisanin mutanen inda suka fito suna ƙalubalantar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kafin dai mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers da ƙararrawar sanarwa don jin mai a bakin mutane. Wata majiya mai ƙarfi ta bayyanar da cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda Bola Ahmed Tinubu yake shirye-shiryen bawa ministan ƙasar tsaron Najeriya. Duba da yanayin yadda Najeriya ta taɓarɓare ɓangaren rashin tsaro, wanda aka hange aka hango aka ga babu wanda ya cancanta wanda yake ba ruwan sanyi ba daga ɓangaren Kiristocin Najeriya zuwa ɓangaren inda Musuluncin yake. Wato dai aka hango tabbaci akan cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ɗaya ne kwikwal ɗaya ne tamkar da dubu wanda aka tabbatar da cewa zai ba da gudunmawa ɓangaren tsaro na ƙasa Najeriya. Duba da yanayin yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya kasance tun a baya, ba ma tun a yanzu ba, wanda aka hango irin gwagwarmayar da ya yi a lokacin da ya taɓa riƙe ministan tsaron ƙasar Najeriya. Sai dai daga wannan magana ne fa mutane da dama suka fara batu da kan cewa a Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai dace da wannan matsayi da za a bayar ba. Duba da yanayin yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya kasance mutum ne shi mai zafi wanda baya son ɗaukar raini. Akan hakan mutane suke ta cece kuce da wajen ganin cewa ya kamata a bawa Kwankwason, waɗansu kuma suna ganin bai kamata a bawa Kwankwason ba. Sai dai fa babu tabbacin cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason za a bawa. Sai dai kuma majiyar da ta bayyana Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason shine nan wanda zai zama ministan tsaron ƙasar, majiya ce mai ƙarfi wacce ake ganin cewa ba za ta faɗi abin da ba daidai ba. Hakan ya sa mutane da dama hankalinsu ya kwanta, waɗansu kuma hankalinsu ya tashi. Duk wanda ya san cewa ɗan ta'adda ne, gaskiya babu shakka hankalinsa ya tashi a wannan lokaci. Duba da yanayin yadda ake tunanin cewa a Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba kan wallasa ba ne, kuma mutum ne wanda yake da magana ɗaya, wanda idan dai har ya magana fato balle babu shakka baya canjawa. A don haka ake ganin cewa zai yi wuyar sha'ani ga ya zama ministan wannan ƙasa Najeriya, musamman kuwa ministan tsaro. Sai dai ko kaɗan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason shi har yanzu ba a ji wani abu ta bakinsa ba. Duba da yanayin yanda shi ma Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ba a ji ya faɗi wani abu da bakinsa ba. Wannan yake nuna mana da cewa hakika su duka maganar dai ta zama wa in ba wa in ba, ta yanda mutane ba su da kwamfamin akan abin da ake faɗa ɗin. Sai dai masu sauraron mu na yau da kullun, shin menene ra'ayinku idan hakan ta kasance? Muna jiran ra'ayinku, haka zalika muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku ta wannan tasha ta mai inganci, wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen kawo muku labaran ba tare da tsahirtawa ba. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu.